Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani, kashi na 52. Tunda ya shigo gidan ya ga mashin ɗin Musti, yana ga yana fatsin anti. Ya nufi can, ya same shi tare da antin, da alama shi suke jira, sannan kuma suna ta maimaita zancen. Ya sami guri ya zauna. Anti ya miƙa wa scanning ɗin ta karɓa tana dubawa. Ka tabbatar, Ahmad? Ya yi murmushi, na tabbatar, anti. Ba yadda za a yi ciki ba nawa ba ne na karɓa. Musti ya karɓi takardar yana dubawa. Tabbas zai iya zama nashi, duba da lokacin da aka same shi. Ya yi ajiyar zuciya. Amma idan ta haihu dole a yi gwajin jini. Ya ɓata rai. Haba Musti, ni na yarda nawa ne, don Allah ku bar wannan maganar. Anti ta ce gaskiya ya faɗa, dole a yi gwajin jini don mu ƙara tabbatarwa. Sannan Ahmad ya dace ko da naka ne ka ce ba naka ba ne. Ko don ka rama abin da ta yi maka ita da ubanta. Ya ɗan zamo daga kan kujera. Anta, a matsayinki na mace bai dace ki faɗi haka ba. Ki duba yaran da ke gabanki mata, Khadija, Maryam da Zainab. Kawai she suka samu miji aurar da su za a yi. Shin ya zaki ji idan wani namiji ya musu haka? Shi yayi ciki, amma dan ya bata musu suna sai ya ce ba shi ba ne. Duk abin da baka son a yi wa naka kakai wa dan wani. Wai Ahmad, ko dai son yarinyar nan kake yi? Anti ta faɗa. Musti ya ce ai dama anti yana son ta, kuma sai kin ga ya dawo da ita gidan nan. Anti ta ƙara hasala. Wallahi Musti, idan Ahmad zai dawo da Aisha, to na bashi har abada. Ahmad ya harari Musti. Ya ce anti ki daina biye wa Musti, wallahi ban taɓa jin sha'awar zama da Aisha ba. Ya miƙe yana faɗin kai tashi mu je. Dan ya lura idan ya biye musu sai su sa shi ciwon kai. Dole Musti ya miƙe suka fita. Suna tsaye a harabar gidan ya dube shi. Me yasa kake ƙara zuga anti ne? Ba zuga ba ne, gaskiya ce, dole na faɗa. Dan mun lura soyayya yarinyar nan ta hana ka ganin gaskiya. Wallahi idan ni ne kai, wannan dama ce da zan rama abin da Baba Ƙarami da Yarsa suka yi min. Sam zan nuna ban san komai akan cikin ba. Dole za a yarda da ni saboda furucinta. Ko ba komai su ma na kuntata musu, dole su tafi neman wanda ya yi cikin. Ahmad ya girgiza kansa. Ba zan iya yin abin da kuke so ba, don wannan abin da kuke faɗa ba iyakan Aisha da ubanta zai tsaya ba. Dole sai ya shafa har Hajiya za ta shiga cikin kunci. Kaga kuwa ban mata adalci ba. Duk irin so da ƙauna da kulawa da ta nuna min, a ce na mata haka, wallahi Allah ma ba zai bar ni ba. Sannan ina son abin da ke cikin Aisha. Idan har na ce ba nawa ba ne to na shafa masa bakin fenti, wanda ba shi ba, har ƴaƴa da jikokinsa duk sai ya shafa. Don wata rana sai an goranta masa, ko da kuwa daga baya na anshe shi a matsayin ɗana. Shi yasa ba zan taɓa cewa ba nawa ba ne. Wallahi duk abin nan da kuke yi, jin ku kawai nake yi. Amma na san cikin jikin Aisha nawa ne. Dan kai ma na sha gaya maka Aisha ba ta bin maza, kawai na biye muku ne don kowa ya samu kwanciyar hankali. Anti ce ta fito za ta je gurin aiki, ranta a ɓace. Ya san duk ba zai wuce cewa rashin cewa ba cikinsa ba ne da yayi. Ta zo dab da su. Ya ce anti ki kwantar da hankalinki. Duk dai tunaninki kada na dawo da Aisha ne, na miki alƙawari ba zan taɓa dawo da ita ba. Sannan nan gaba akwai abin da zan yi wa Aisha, wanda zai tabbatar miki duk wanda yake tunanin ma zan dawo da Aisha, to yayi kuskure. Anti da Musti suka tsaya suna kallon sa cike da mamakin abin da zai yi wa Aisha. Anti sai kin dawo, faɗin Musti. To Musti ka gaida gida. Ahmad ma ya dube shi ce ni zan je na ɗan kwanta. Kila zaka ganni da daddare, dan da yamma zan je gidan Sumayya. Sai na biyo don gobe nake so na koma, kwana 2 kawai aka bani. Bai saurari amsarsa ba ya wuce fat ɗinsa. Yana zuwa ya rage kayan jikinsa ya haye gado ya kwanta. Bai yadda tunani ya hana shi rantsawa ba, don tuni bacci ya awon gaba da shi. Hajiya ta sa wa ‘yarta ido don ta lura tana buƙatar kulawa. Sanda aka gama abinci ta tura aka kira ta, ta zuba mata, ta karɓa ta fara ci, don dama yunwa take ji tun shayin safe ne a cikinta. Su Jidda suka shigo, sun dawo daga makaranta. Hajiya kin san wani abin mamaki? Hajiya da Aisha suka dube ta. Yau Ummul Khairu ce ta tuƙo mota zuwa makaranta. Hajiya na murmushi ta ce dan Allah. Wallahi Hajiya abin ya burge mu. Ya Ahmad yana gefenta. Sai da ta fito sannan ya koma mazauninta, ya ja motar ya tafi. Yanzu ma da ya zo ɗaukata ita take tuƙa motar. Masha Allah, amma ta yi saurin iyawa. Tun wancan zuwan da ya muka yi waya ta ce min ai yana koya mata mota. Ashe ma har ta koya. To saura kuma motar, Allah ya hore masa ya sai mata. Kin ga sai ta je university da abarta. Tunda Aisha ta ji magana sai ta dakata da cin abincin. Zuciyarta ba daɗi. Yanzu Ahmad ya yi sakewa da Ummul Khairu da zai koya mata mota? Ta tuno da irin tabarar da ya dinga yi a ƙauye. Allah sarki rayuwa. Ita magana ma baya iya yi mata. Da sai ta ji abincin ya fice daga kanta, ta ajiye ta bar falon. Da daddare tana sallar isha'i ta ji sallama Sumayya, ta zauna bakin gado. Sai da ta idar ta yi addu'a ta miƙe, ta dawo kusa da ita. Yanzu nake so na idar da sallah na ɗauko wayata na kira ki, na sanar da ke yadda muka yi a asibiti. An sanar da ni ai. Cikin mamaki take dubanta. Hajiya? A'a, Ahmad ne je gidana dab da magariban nan. Ya gaya min komai, yanzu haka shi ya turo ni. Wai dakta ya ce ba kya son cin abinci.
Ya ce ki daure ki dinga cin abinci. Duk abin da kike so ki yi magana, zai turo miki da kuɗi ki siya. Dan har ya karɓi account number na. Da sauri Aisha ta ɗago tana dubanta. Yana fada account number ɗina. Ni ma cewa ne me zai hana ya tura miki? Ya ce baya son koda magana ta haɗa shi da ke. Duk abin da kike so ki gaya min, ni kuma sai na gaya masa. Idanunta suka kawo ƙwalla. Na yi masa faɗa Aisha, dan ya zurfafa fushinsa sosai. Yanzu ko dan abin da yake cikin ki ya kamata ya rangwanta miki. Ta sa hannu tana share hawaye. Anti Sumayya, na cancanci abin da ya fi haka. Dan na masa abubuwa masu muni wanda idan na tuno su nake da na sani. Duk abin da Ahmad zai min zan shanye, dan ni ma na yi masa. Kuma ni yanzu ma ya gama min komai tunda har ya amince da cikin jikina. Kin ga ai yayi min. Haka ne Aisha. Ni kaina na ga jarumtarsa. Ban taɓa zaton zai karɓi cikin nan ba, ko da kuwa nashi ne. Dan kawai ya kuntata miki ke da daɗi akan abin da kuka yi masa. Amma ya yadda ya karɓa, gaskiya ba ƙaramin burge ne ba. Yanzu da ya ce a ce miki ki dinga cin abinci musamman wanda zai ƙara miki jini da lafiya. Dan yana son ɗansa ya zo cikin ƙoshin lafiya. Na ce masa aiki ya kamata ya gaya wa. Anti Sumayya, tunda muka tafi asibitin na har muka da bai min magana ba. Da na gaida shi ma bai amsa ba. Sanda ya dawo da ni ne na so yi masa magana ya min tsawa. Sai kuma ya bani 50,000 na ajiye masa. Shi ne ya ce wai na dawo na ɗauka ba nawa ba ne, shi kenan fa maganar da ya min. Kin ga kada ki damu ko ki sa abin da Ahmad ya miki a ranki. Yanzu ba ke kaɗai ba ce, sannan ba a son mai ciki tana yawan samun damuwa a ranta. Ni na san Ahmad yana son ki. Sannan ta dalilin abin da zaki haifa ma dole wani abin ya ɗaga miki ƙafa. Ta ji daɗin maganar Sumayya har ta sa hannu tana share hawaye. Ya labarin ɗan iskan nan? Ta san Biliya take nufi. Na gaya miki suna Indiya shi da mahaifinsa, bai dawo ba. Ta sanar da ita yadda suka yi da Hajiya. Gaskiya ta gaya miki. Yanzu babu wata alaƙa a tsakaninku. Anya ma zai aure ki idan ji kina ɗauke da ciki? Ta taɓe baki. Ban damu ba dan ba zai aure ni ba. Dan yanzu ba shine a gabana ba. To Allah dai ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Ta amsa da amin. Washe garin ta fito falo, ta tarar da iyayenta suna karyawa, ta tsuguna ta gaida su. Ba laifi sun amsa mata ba kamar kwanakin baya ba. Hajiya ta ce, "Kin ci abincin da na sa aka kai miki?" "Eh, na ci." "Ki je kicin, na sa Miro ta girka miki fatan wake da alayyahu. Ki je ki zubo ki ci." Ta ce to, tare da miƙewa. Tana jin daɗin kulawar da Hajiyan take bata, tun bayan da Ahmad ya amince cikinsa ne. Har ta miƙe Daɗi ya ce, "Ranar Monday za ki koma gurin aiki ko? Saboda Usman Gemu ya kira ni. Wai kwana 2 ba a ganki ba. Na ce ba ki da lafiya ne." "Eh Daɗi, insha Allahu zan koma." Sai da ta shige Hajiya ta ce, "Alhaji, ya kamata a haƙura da aikin nan fa. Ta zauna ta nutsu saboda abin da yake jikinta." "A'a Hajiya, kin san yadda aiki yake wuya? Kin san da ya na samar mata wannan ma? Ba na so ta rasa shi tunda ba wani aikin wahala ba ne." Da wuri ya shirya ya fito rataye da jakarsa. Falon shiru, da alama mata gidan bata tashi daga bacci ba. Ɗakin ta ya nufa, tana kwance ta yi ɗaiɗe, riga bacci ce a jikinta blue iya gwiwa, da alama ita kaɗai ce a jikinta. Ya zuba mata ido fuskarsa ɗauke da murmushi. Wannan dawo sai ya ji yana sha'awar matarsa, duk da cewar yana danne zuciyarsa saboda alƙawarin da ya ɗaukar mata. Hannu ya kai kan ƙafarta yana jan yatsun ƙafar tata. Ta janye ƙafar tana faɗin, "Dan Allah Khadija ki ƙyale ni, bacci nake ji, jiya ban kwanta da wuri ba." Ya kuma jan yatsun ɗaya ƙafar, ta yi juyi tana juya bayanta. Wani iri ya ji, "Wai me zan miki ne?" Gyaran muryaye ta buɗe ido da sauri tana kallonsa. Ta yi saurin tashi zaune tare da ɗauko fulo ta ɗan kare ƙirjinta. Ya yi murmushi, "Zan tafi." Ta ɗan marairaice. "Amma baka gaya min yau za ka tafi ba." "Eh, jiya da na shigo da daddare kin kwanta, shi yasa na ƙyale ki." "Ba bacci nake yi ba, na shiga ina karatu ne." "Kada ki damu, addu'a kawai zaki min. Amma ka ban minti 5 na fito to mi sallama. Na baki 15 ma." Ya fito falo. Da sauri ta duro daga kan gadon, ta faɗa toilet sai brush a gurguje, ta watsa ruwa. Tana fitowa komai bata shafa ba, ta zuro doguwar baƙar riga, ta fito falo. Yana zaune ita yake jira, ta zo dab da shi ta tsugunna. "Ina kwana?" Ya dan zamo daga kan kujerar yana kallonta. "Lafiya lau. Yanzu yanzu hakin yi wanka?" Ta sunkuyar da kanta. "Sauri ne saboda kar na tsaida ka." Kicin ta shiga, sai ga ta ɗauke da cup ɗin tea da bread. Ya dube ta cikin mamaki. "Wannan fa?" "Ka yi haƙuri, ban san za ka tafi ba, da na tashi da wurin na baka abin karyawa. Amma ga wannan kaɗan sha, kada ka fita haka baka karya ba." Idanunsa a kanta, haransa ya ji daɗin abin da ta yi masa. Duk da cewar bai fiye son karyawa da wuri ba, amma ya karɓa. Ta zauna kusa da shi ta buɗe ledar biredin. Da yake mai yanka yanka ne, ta ɗebo masa guda uku. Bai fiye damuwa da biredi ba, amma ya zai yi, baya son ya gwasale ta. Ya karɓa ya fara ci, da ƙyar ya cinye ukun. Za ta ɗauko wani ya ce, "Na gode uwar alkhairi, Allah ya miki albarka." Ta sunkuyar da kanta, ya ƙarasa shan tea ɗin, ya miƙa mata kwaf ɗin.
Ta karɓa ta nufi kicin, ya bi ta da kallo. A ransa ya ce, ko dan kyawun halin Ummul Khair ai a so ta. Dan kwanan nan yana jin ta a ransa. Yakan ji ba daɗi idan ya tuno ita baya gabanta, burin ta ya sake ta ta je ta auri Uncle Sadis. Amma yana mamakin yadda wannan zuwan bata tuna masa ba. Dan duk zuwan da ya sai ta masa magana alƙawarin su. Wannan karan bata yi magana ba. Garin ta dawo ya miƙe hanyar waje. Ta bi shi ƙofar falo, ya tsaya yana dubanta. Wannan karan baki ce min alƙawarin mu ba. A take ya ga ta ɗaure fuska, ya fara murmushi. Ki haƙuri, ina sane, akwai abubuwan da suke gabana ne. Idan suka kau, zan cika miki alƙawarinki. Maimakon ya ga ta yi murna kamar yadda ta saba nunawa idan ya mata maganar, sai ya ga ta ƙara ɗaure fuska. Ya matso dab da ita, ko akwai wani abu ne? Ta yi shiru. Ki yi magana mana. Ba komai, ta faɗa a sanyaye. Yauwa, kin buɗe account ɗin? Ta ɗaga kanta. Kin karɓi ATM? Eh, na karɓa. To ki turo min account number. Kin ga ba ruwanki da Khalifa, sai ki dinga jin alert kawai. Bata ce komai ba, kanta a ƙasa. Ya ƙara matsowa dab da ita, ya sa hannu ya ɗago haɓarta. Ina son ki saki jikinki da ni, ki ɗauke ni kamar yayanki. Duk wata damuwa ki sanar da ni. Sannan duk abin da kike so ki sanar da ni, muddin bai fi ƙarfi na ba zan yi miki. Sannan ko da na cika miki alƙawarinki, ina son duk abin da kike buƙata ki sanar da ni. Ita kan bata son zancen nan, sai dai ta kasa gaya masa. Ya dan matsa gefe, to zan wuce. Ta dago tana duban sa. Allah ya tsare ya sauke ka lafiya. Amin, ya faɗa yana murmushi, sannan ya fice. Fatsin anti ya nufa, ya same ta ita da mijinta suna karyawa, ya zauna yana gaida su. Ta ce, har ka fito? Eh anti, Abuja ba kamar Kano ba, bana son tafiyar dare. Dama zancen lefe zan miki. Zan kira Halima na sanar da ita ranar Lahadi za a kawo lefen. Anti kan ba ta son wannan auren, dan dai babu yadda za ta yi ne. A san samun ta ya zama sa da Ummul Khairi ita kadai. Dan tana ganin ita tafi dacewa da shi, babu ruwanta, baiwar Allah. Ka sanar da Ummul Khairi? Anti ta ce da shi, a ransa ya ce, menene sai ya gaya mata, tunda ba za su zauna tare ba. Sanda zai auri Halima ya sake ta. Zan gaya mata dai. Ya dace dai ka gaya mata, ya ce to, tare da miƙewa tsaye. Alhaji Ya'u ya ce, Ahmad, ya maganar gonar da ne maka ta bayan gari? Ya koma ya zauna. Yauwa, dama ina ta so ne maka magana. Idan an mata kuɗi a sanar da ni. Dama a ƙarshen watan nan zan karɓi ayar kuɗin gidajena na Kano. Sai na haɗa da abin da yake hannuna na biya. Idan hankalina ya kwanta ma gidan mai zan ƙara ginawa. Na ga gidan man na kawo kuɗi. Ai kuwa kayi dabara. Allah ya taimaka, ya amsa da amin. Har ya kai ƙofa ya dawo. Anti, ba ni scanning ɗin nan zan mayar wa doctor. Dama na ce zan dawo masa da shi. Ta miƙe ta ɗauko ta kawo masa, ya karɓa ya fice. Dakta, ina so dan Allah duk abin da ya taso ka sanar da ni. Sannan duk abin da kaga ya dace a yi mata kawai, ka turo min ko nawa ne zan maka transfer. Ya jinjina kansa. Ashe dai kana son ta, ya ɗaure fuska. Ba ita nake so ba, abin da ke cikinta nake so, ya sa dariya. Maso ɗa ya so uwarsa, ya miƙe yana faɗin, buƙata ta ta haifa min lafiyayyen ɗa. Yaushe ne EDD ɗinta? Ya ɗauki scanning ɗin ya duba, sannan ya sanar da shi. Ya jinjina kansa ya ce, Dakta, sai mun yi waya. Ya sa kai ya fice. Yana kwance a falonsa tun da ya dawo yake kiran wayar Yasmin a kashe. Ya kuma gwadawa, ya sa'a ta ɗaga. Ta yi masa sallama ya amsa, na dawo fa. Sannin ka da zuwa, ta faɗa. Yana murmushi ya ce, zan iya ganin ki? Eh, amma zan ɗan ɓata lokaci, saboda kiran ka ne tashe ni daga bacci. Ba damuwa, ina dai jiran ki. Sai ka yi waya da Halima, inda ya sanar da ita akan ta sanar da iyayenta maganar kawo lefen. Motsin za a shigo ya ji, ya sassauta muryarsa, ya ce zan kira ki anjima. Karab a kunnen Yasmin. Kaman za ta koma, sai ta tuno da maganar abbanta. Tunda kin ji kin gani to sai kin yi haƙuri. Ba komai za ki dinga nuna masa damuwa a kai ba. Ta daure ta shiga, sai dai fuskar ta babu annuri. Ta samu guri ta zauna. Idanunsa a kanta, ya lura ranta ɓace yake. Sanda zuwa, yauwa, ya gidan? Lafiya lau. Ya anti da su momi? Ya kuma cewa lafiya kalau. Ta yi shiru. Ya gyara zamansa. Tunda na tafi baki kira ni ba. Na kira ki kuma baki ɗaga ba. Ta dube shi. Ba zan iya kiranka kana gaban matanka ba. Ni ma ba za ka kira ni in ɗaga ba muddin na san kana gurin su. Sannan ni ma idan kana inda nake ba za ka yi waya da su ba. Da sauri ya dube ta. Lalle ya ɗebo ruwan dafa kansa. Kuma bana so wata ta kira ka idan muna tare. Ya yi shiru yana tunanin gaskiya ta tsaurara. Yasmin, wannan tsarin bai yi ba. Yanzu idan wani abin ya taso ba dama su neme ni kenan? Ta ce eh, ni ma duk abin da zai taso ba zan taɓa neman ka ba. Ya yi shiru. Amma Yasmin, akwai lalura da dole sai an neme ni ai. Ta yi masa shiru. Tunda kin nuna ba kya son na kira su muna tare zan kiyaye. Amma maganar nema na za su iya nema na a koda yaushe ne. Ni fa ban yadda ba. Ya zuba mata ido, ikon Allah, ya faɗa a ransa. Zai ƙara magana ta ce, Idan abin nan ba zai yiwu ba a haƙura, saboda ina da matsala. Ina gudun kada damuwata ta tayar min da lalurata. Tana gama faɗin hakan ta miƙe ta fice, ya bi ta da kallo. Akwai gwara makam. Dan duk yanda yake tunanin kishin Yasmin abin ya wuce haka. Duk da cewa ba wani son ta yake yi ba, amma sai bai ji daɗi da kalamanta na ƙarshe ba, da ta ce in dai ba zai yiwu ba a haƙura. Shi kam yanzu yana son aurenta, dan ita ma yana jin ta a ransa. To fa, yana jin Ummul Khaira a ransa, yana jin Halima a ransa, ita ma Yasmin haka. Maza mutanenmu. To ita kuma Aisha fa, ko a babi aka sa ta oho. Ranar Monday ta gama shirin ta tsaf, ɗakin mahaifiyarta ta shiga ta same ta akan sallaya da alama ta gama sallar walhani. Ta gaida ita, ta wuce inda take ajiye kayanta. Ta buɗe ta ɗauko babban mayafi, ta yafa. Hajiya, zan je gurin aiki, amma idan na taso zan je gidan Anti Sumayya. Ta dube ta, me ake yi a gidan Sumayyar? Ta yi shiru. Ni fa bana son wannan yawan yawon, musamman a wannan halin da kike ciki. Ya kamata ki nutsu a guri ɗaya. Hajiya, ba zan zauna ba. Ki je, amma bana son ki kai magariba. Ta amsa mata da to, sannan ta fice. Bata daɗe da shiga ofis ɗinta ba, Usman ya shigo, idanunsa a kanta. Kallon mamaki yake mata. Ta dube shi tana faɗin, ina kwana? Lafiya lau, ya jikin? Ta ce da sauƙi, tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Shi kam ya kasa ɗauke idanunsa a kanta. Ƙanwata, me yake daminki? Ta yi shiru ta kasa yin magana. A ranta tana faɗin, wai me yasa mutumin nan yake son shiga rayuwata ne? Gayan nan ya cuce ki ko? Da sauri ta ɗago kanta tana dubansa, cike da mamakin maganarsa. Ya samu guri ya zauna. Aisha, duk wanda bai ji bari ba. Ba abin da ban gaya miki ba akan gayan nan, kika ƙi ji. Ina ji ina gani haka na zuba miki ido, gashi abin da ake gudu ya faru. Sai yanzu ta fahimci inda ya dosa, ta dube shi sosai. Bai cuce ni ba, don ko hannunsa ban bari ya taɓa jikina ba. Abin da kake magana akan sa na tsohon mijina ne. Ya so mai mata kallon ta ma daina masa hankali. Amma ke kika ce min bai dora miki idda ba, sanda nake miki faɗa akan ki rabu da wancan gayan har sai kin gama idda. Ni kam na shiga uku, bakina ya ja min. Ko ba haka kika ce min ba? Haka na ce, amma wallahi cikin sa ne. To me yasa kika yi ƙarya? Ya zama dole ta fito ta sanar da mutumin nan gaskiyar labarin abin da ya faru, saboda kada yi tunanin cikin biliya ne, ƙarshe zai iya sawa a kore ta daga aiki. Yanzu kuwa tana ji da aikinta, tun daga dadinta yanzu sai a hankali. Ta gyara zamanta ta sanar da shi komai, tun aurenta da Ahmad har zuwa ganewar cikinta. Ya yi shiru yana tunani, don labarin ya bashi mamaki. Sannan ya ji ya ɗan yarda da ita, ya gyara zamansa. To ina son wannan ya zame miki izina, ya sa ki nutsi ki gyara halinki. Wannan ɗan uwan naki shine yake son ki tsakani da Allah, dan duk wani halacci yayi miki. Amma wannan biliyan ba son ki yake yi ba, kuma wallahi ba zai aure ki ba. Ko da ba magana cikin na a kaddara ya aure ki, wallahi babu inda auren ku zai je, saboda ba dan Allah aka yi shi ba. Sannan cin amana Ahmad da kuka yi, shi kaɗai ma ba zai bari ku zauna lafiya ba. Ta dube shi tana faɗin, dama zai yi wuya a yanzu ya amincewa aure na, ni na san hakan. Kuma ba zan damu ba dan yaƙi aure na. Damuwa ta shine Ahmad, wallahi ina son sa. Ta faɗa idanunta na fidda ƙwalla. Na san kina son sa a tun farkon labarin da kika bani. Amma kin ɓata rawarki da tsalle Aisha. Duk matar da Ahmad zai aura, bana jin akwai wanda zai so kamar ki. To kin yi wasa da damar ki, kin bari ta subuce miki. Ta ƙara dubansa, yanzu menene abin yi? Ki bari zan yi tunani akan labarin ki. Zan gaya miki abin da ya dace. Sannan ina son daga yanzu ki canza ki koma ga Allah. Abin da nake nufi, ki daina saka irin wannan kayan. Sannan duk inda zaki je ki dinga sa hijabi. Wannan shine abu na farko da zai sa Ahmad ya dan sako, ya gane cewa ke ma kin canza. Ta ji daɗin maganganunsa, ta ce insha Allah zan yi yadda ka ce, na gode. Ya miƙe yana faɗin kada ki damu. Dama na gaya miki ina ƙaunar ki kamar ƙanwata ne sai ba. Ƙofa a buɗe take, duk abin da kike so ki tambaye ni, sannan ki nemi shawarata. Ni kuma zan baki shawarar da ta dace. Na gode. Ta ƙara yi masa godiya, ya fice yana faɗin, tashi ki fara aiki, dama aikin ki ya taru. Daga gurin aiki ta wuce gidan Sumayya tana ta sallama. Ta ji shiru. Ta ajiye jakarta ta wuce kicin da take jiyo motsinta. Ta leƙa ta same ta tana tuƙa tuwo. To sarkin tuwo, yau ma tuwon ake yi? Ya zan yi tunda shi oga yake so. Ni ma zan ci. Ta dube ta cikin mamaki. Ke da ba kya cin tuwo? Yau zan ci, ya bani sha'awa ne. Miyar me kike yi? Kuka, ta faɗa cikin zolaya. Dan Allah zubo min. Sumayya ta ce lallai wani aikin sai ciki. Yanzu kuka zaki ci? Dan Allah ki zubo min, wallahi yunwa nake ji. Abin ciki na sai yawo yake min. Ta sa dariya, je ki falo gani nan zuwa. Tana zama ta zubo mata tuwon shinkafa miyar agushi. Ta ce kika ce kuka kika yi. Tsokana ki nake yi, na zaci zaki ce ba zaki ci ba. Ta karɓa ta fara ci. Ta zauna kusa da ita tana faɗin, daga ina kike da yamman nan? Gurin aiki mana. Sai da ta gama cin abincin sannan ta buɗe jakarta, ta ɗauko kuɗi, ta miƙa wa Sumayya. Na ga kina ɗan shiga kasuwa, hijabai nake so. Ta dube ta cikin mamaki.
Ta san Aishan ba ta son hijabi, da an yi magana sai ta ce zafi. Wannan kuɗin ai sun yi yawa, har hijabai nawa za a ɗinka miki? Guda 12 nake so, different colors, wanda zan sa da kowane irin kaya. Ta ji daɗin sauyawa Aisha. A ranta ta ce, Allah ya sa wannan ya zama sanadiyar shiryuwarki. Ba damuwa, zan je sai na sai yadin ina zaune a ɗinka miki. Dama yanzu ga hijabai nan kala-kala na yayi. A yi min manya sosai. Ta ce an gama ke dai. Shiru ta ɗanyi, can ta ce, Anti Sumayya, dan Allah ko zaki kira min Ahmad. Ta dube ta, ta ci gaba da faɗin. Idan na kira shi baya ɗagawa. Me zaki ce masa alhalin ya ce idan wani abu kike so ki sanar da ni? Ni dai dan Allah ki kira min shi, magana za mu yi. To bari na ɗauko waya, tana ɗaki tana caji. Ta miƙe ta nufi ɗakinta. Tana zaune ta ƙosa Sumayya ta zo ta kira mata shi. Ba ta da abin da za ta ce masa, illa ta bashi haƙuri akan abubuwan da ta yi masa. Sannan ta gode masa akan yadda ya amshi cikinta ba tare da ya tozarta ta ba. Sumayya ta fito ɗauke da waya, ta zauna ta soma kiransa. A ringin na biyu ya ɗaga, ta sa handsfree suka gaisa. Dama Aisha ce za ta yi magana da kai. Wace ce haka? Aisha mana Ahmad ya ɗan yi shiru. Sumayya, da abin da take so ta sanar da ke, zan kira ki anjima sai ki gaya min. Amma ba na son jin komai daga gare ta. Duk ya kashe wayar. Tuna Aisha ta sa kuka. Wai yau ita Ahmad yake cewa wace ce ita. Ita kanta Sumayya bata ji daɗin abin da Ahmad ɗin ya mata ba. Kuma da ta san haka zai ce, da ba za ta sa wayar a handsfree ba. Idan ta gama jin abin da zai ce sai ta san abin da za ta gaya mata don ta ɗan samu kwanciyar hankali. Yayin da take ta kuka ya sa ta ɗan matsa kusa da ita. Ya isa haka Aisha. Dama na gaya miki sai kin yi haƙuri, saboda ba ƙaramin zafi Ahmad ya ɗauka ba. Zai iya gaya miki komai ma. Ni shawarar da zan baki, ki daina neman sa. Ki bar shi har zuciyarsa ta yi sanyi. Dan yanzu idan kika ce za ki neme shi, za ki jawo kanki ɓacin rai ne kawai. Ta miƙe ta yafa mayafinta tare da ɗaukar jakarta, ta nufi hanyar waje. Sumayya ta bi ta tana faɗin, haƙuri zaki, kuma dan Allah kada ki sa wannan abin a ranki. Ki je ki jawo kanki hawan jini, kin ga yanzu baki kaɗai bace. Bata saurare ta ba ta buɗe ƙofar mota ta shiga ta zauna. Yaushe zan zo na karɓi hijaban? Idan an yi zan miki magana. Ta tashi motar ta bar gurin. Zuciyarta tana mata zafi, yanzu ita Ahmad yake yi wa haka. Dama abin da ya baka tausayi, wata rana sai ya baka tsoro. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.